Al'ummar garin 'Yan Leman sun yi bikin ɗaya daga cikin 'ya'yansu saboda gudunmawarsa wajen bunƙasar ci gaban al'umma. Hatsarin mota mai muni ya yi sanadin rasuwar mutane 16 yayin da wasu huɗu suka jikkata a Ɗan Masara, ƙaramar hukumar Dutse. Za ku iya kallon labaran NTA Dutse kai tsaye daga shafukanmu na sada zumunta Facebook da Instagram. Za kuma ku iya rijista a YouTube domin samun sahihan labarai. Ga cikakkun labaran wanda ni Aladamu zan karanto. An gudanar da bikin ƙaddamar da wani littafi a nan jihar Jigawa domin girmama rayuwa da kyawawan tarihi na Alhaji Alfa Umar Babandede, shahararren jagoran al'umma kuma dattijo mai daraja daga garin 'Yan Leman Tijjani a ƙaramar hukumar Kaugama. Bikin ya samu halartar malamai, shugabannin gargajiya da kuma malamai da sauran jama'a da suka taru domin yabawa da tunawa da gudunmawar da ya bayar wajen jagoranci da ci gaban al'umma tsawon shekaru. Ibrahim Sani na da ci gaban labarin.
Alfa Umar Shehu Babandede mai shekaru 95 sanannen ɗan kasuwa ne, manomi kuma ɗaya daga cikin masu naɗa sarakuna na gargajiya a yankinsa. An haife shi kuma ya tashi a 'Yan Leman, inda ya fara karatu a makarantar allo, abin da ya gina masa kyawawan ɗabi'u da tarbiyyar addini tun ƙuruciya. Yayin da yake matashi ya shiga ƙananan sana'o'i da suka haɗa da ɗinki har zuwa fatauci. Daga bisani harkokinsa na kasuwanci sun kai shi zuwa Ghana, sannan Lagos, inda ya faɗaɗa kasuwancinsa tare da samun gogewa mai yawa. Da yake jawabi a wajen taron, Alfa Umar Babandede ya nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ni'imar tsawon rai da lafiyar jiki. Ya shawarci jama'a da su rungumi dogaro da kai, aiki tuƙuru da tausayi, tare da tallafawa marasa galihu a cikin al'umma.
Ɗum ko kalnanmi on, bandiraɓe, jokkodiron, ndewodiron enɗam hakkoy on jii hay buwirɗi to gotel helde ɗum tiiɗa, amma to on kawtini helde ɗum ne tiiɗi. To ko ñagotomi on, kawtinon koye mon.
'Yan uwa da masu yi masa fatan alheri sun bayyana shi a matsayin mutum mai tarihi da rashin son kai wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen hidimar al'umma, ƙarfafa haɗin kai da ci gaban yankinsa.
Hausawa suka ce yabon gwani dole. Shi wannan tsoho dattijo ubanmu ne, kakanmu ne, yayanmu ne, kuma ya yi abun a zo a gani a wannan ƙauye namu ta ɓangaren zumunci, ta ɓangaren ilimi da ta ɓangaren ci gaban gari.
A misali, kamar ni da ka gani, tun daga rayuwata, daga haihuwata kawo har inda kake gani na nan, wato wannan bawan Allah ya yi shi yake da kashi 85 na gudunmawar yadda rayuwata ta kasance har a irin wannan matsayi da kake gani na a yanzu haka.
Littafin da aka ƙaddamar, Dr. Hauwa Umar Shehu ce ta wallafa shi, ƙwararriyar masaniyar ilimin lafiyar jama'a kuma gogaggiyar ma'aikaciyar gwamnati. Ta bayyana cewa wallafa littafin wani ɓangare ne na burinta na karrama gudunmawar da mahaifinta ya bayar tsawon rayuwarsa ga al'umma.
Malamai na, professors da doctors da department ɗinmu a Bayero University, su suka fara bani ƙwarin gwiwa na rubuta wannan tarihi na babana, saboda sun daɗe suna jin labarinsa, sannan kuma sun ga hoɓɓasa da zai tattaki ya je har makaranta ya kira wannan minista da take na education. Ba wanda ya kai ta sanin babana a Bayero University, saboda kullum yana da number ta zai kira ya jiya labarin karatuna.
Alfa Umar Shehu Babandede yana da mata, 'ya'ya 28 da jikoki 73 da kuma 'ya'yan jikoki 13, abin da ke nuna rayuwa mai cike da nauyi, jagoranci da zuri'a ɗayyiba. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Sani, Kumban Labarai.
To nan kuma an yi kira ga masu hannu da shuni da su yi amfani da damar da albarkatun da Allah ya ba su wajen tallafawa ci gaban musulunci da bunƙasar al'umma. An yi kiran ne a yayin bikin ƙaddamar da sabon masallaci da aka sake ginawa a garin 'Yan Leman Tijani da ke cikin ƙaramar hukumar Kaugama na Hajar Jigawa. Awwal Muhammad Kazaure na da ci gaban wannan rahoto.
Masallacin wanda aka gina shi tun a shekarar 1904, an sake gina shi bisa tsarin zamani domin biyan bukatun wannan zamani da kuma iya ɗaukar jama'a masu yawa.
Sake ginin ya inganta tsarin masallacin tare da samar da yanayi mai kyau da ya dace da gudanar da harkokin ibada. Bikin ƙaddamar da masallacin ya samu halartar manyan jami'an gwamnati, sarakunan gargajiya da malaman addinin Musulunci daga ciki da wajen jihar Jigawa. Masu jawabi a wajen taron sun bayyana farin cikinsu kan yadda wannan gagarumin aiki tare da yi wa matasa nasiha da su tafiyar da rayuwarsu bisa koyarwa da ƙa'idojin addinin Musulunci.
Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji ya ba mu shugabanni wanda kullum aikinsu shine yadda za su jaddada irin waɗannan ayyuka na alhairi, kuma Allah ya ba mu mutane waɗanda za su raya masallacin da salloli da neman ilimi da kuma ba da abubuwa wanda za su kyautata wa al'umma rayuwarsu a kodayaushe.
Abun alfaharinmu ne mu mutanen 'Yan Leman, wanda wannan masallaci ne mai turkun tarihi wanda tun da aka zo garin nan shi aka fara ginawa, kuma kun gani tun da aka fara da kaya, yanzu yau yanzu gaje da aka kai wannan ɗin. To kowane ɗan lema yau wani abun alfaharinsa ne, ba abin da za mu ce sai alhamdulillah.
Albarkan abin da suka yi, sun yi hijira fi sabilillahi, sun yi jihadi fi sabilillahi, sun yi hijira fi sabilillahi. To shine har aka kai ga haka. To inda aka yi masallacin a shekara 1904, nan ne aka rushe, aka zo aka sake wani sabon masallaci.
Sarkin Tijjani ya bayyana godiyarsa ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba da al'umma damar shaida buɗe masallacin tare da yin addu'ar Allah ya maida duk mahalatta gida lafiya.
Allah ka san cewa ba mu da kowa sai kai, ya Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai daga gare ka. Ya Ubangiji Allah tabaraka ta'ala, ka yi wa Najeriya jagora, Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya.
An kammala taron da gudanar da addu'o'i na musamman domin zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban ƙasa baki ɗaya. Awal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
Darakta janar na hukumar gidan talabijin ta ƙasa NTA, Salihu Abdulhamid Dambos, ya miƙa saƙon ta'aziyya ga ɗaukacin ma'aikatan hukumar gidan talabijin ta ƙasa bisa rasuwar abokanan aiki daga NTA Gombe a wani mummunan hatsarin mota da ya faru a kan titin Gombe zuwa Billiri yayin da suke dawowa daga bikin aure na wani abokin aikinsu. Ya bayyana waɗanda suka rasu a matsayin ƙwararrun ma'aikata masu jajircewa waɗanda sadaukarwarsu, zumuncinsu da hidimarsu ga NTA da ƙasa baki ɗaya za su yi matuƙar rashin su. Ya ƙara da cewa rasuwar tasu a cikin irin wannan yanayi mai raɗaɗi babbar asara ce daga iyalansu da masoyansu baki ɗaya. A madadin shugaba da ma'aikatan hukumar talabijin ta ƙasa ta Najeriya, Darakta janar ɗin ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalansu da ma'aikatan NTA Gombe da duk waɗanda wannan ibtila'i ya shafa. Haka kuma ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahamarsa mara iyaka ya gafarta musu kurakuransu, ya ba su hutu na har abada tare da iyalansu, abokan aikinsu da abokan ƙarfin zuciya da kuma juriyar ɗaukar wannan babban rashi da ba za a iya maye gurbinsa ba. A wani labarin kuma, mutane 16 ne aka tabbatar sun rasu yayin da huɗu suka samu mummunan raunuka sakamakon wani mummunan haɗarin mota da ya shafi ababen hawa uku a Ɗan Masara cikin ƙaramar hukumar Dutse. Ga ci gaban wannan rahoto. A cewar waɗanda ke kusa da inda abin ya faru, motar Golf Saloon da wata mota suke gudun fiye da kima tare da bin juna dab da dab a titi ɓari ɗaya. Wannan hali na ganganci da rashin kula ya janyo karo tsakanin motocin biyu, lamarin da ya sa suka fita daga layinsu suka yi karo kai tsaye da wata babbar mota da ke zuwa daga ɗaya ɓangaren hanyar. Ƙarfin karon ya yi muni matuƙa, inda ya yi sanadin mutuwar mutane 16 nan take, yayin da wasu huɗu suka samu mummunan raunuka, inda aka gaggauta kai su cibiyoyin kula da lafiya domin samun kulawar gaggawa. Mazauna yankin sun bayyana lamarin a matsayin abin firgici, yayin da masu aikin sa kai da jami'an hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa suka haɗa kai wajen ceto waɗanda suka maƙale cikin motocin.
Suka yi losing control gaba ɗayansu, ko ɗaya ta taɓa daidai a cikin su yadda aka yi suka tsallako Shi mai tifa ɗin iya tafiya, su suna yin kudu, shi kuma iya yin arewa.
Bumper to bumper suke tafiya, kuma Nana za mu fitar wannan take daga ciki bayan da confirming wacce ce ta fashe tsakiya sai ko ta gaba sai sai ga mota ta haura gaban tifa ta shiga ƙarƙashin su ma wa'ancan kawai dai ibtila'i ne mala Allah ya kawo wannan.
Wannan mummunan lamari ya faru ne kwanaki 5 kacal bayan wani hatsarin motan da ya yi sanadin mutuwar mutane 11 a ƙaramar hukumar Ringim, lamarin da ya sake tayar da hankali kan batun lafiyar hanyoyi a jihar nan. Ali Adamu, labaran NTA. To, da fatan Allah ya ji kansu. To, da wannan rahoto muka kammala labaran, amma kada ku yi nisa, Awal Muhammad Kazaure na nan tafe da gabatar da labaran cikin harshen Turanci. A ci gaba da kasancewa da mu.
Elleman community celebrate one of their own for his enduring contributions to community development. Fatal road accident claims 16 lives, four others injured at Danmasara, Dutse Local Government. Good evening and a warm welcome to NTA Dutse News. My name is Awal Muhammad Kazaure. Now the news in details. You can watch NTA Dutse News live on Facebook and Instagram. And don't forget to subscribe to NTA Dutse on YouTube for latest updates and exclusive stories. A book launch ceremony has been held in Jigawa State to honor the life and legacy of Alhaji Alfa Umar Babandede, a renowned community leader and elder statesman from Elleman Tijani Town in Kaugama Local Government Area. The event attracted scholars, traditional leaders, and members of the public who gathered to celebrate his enduring contributions to leadership and community development. Ibrahim Sani reports.
Alfa Umar Shehu Babandede, a 95 years old, is widely known as a prominent businessman, a farmer, and one of the traditional kingmakers in his community. Born and raised in Elleman, he began his educational journey at a Quranic school where he developed strong moral and spiritual values that guided his life. In his early years, he engaged in small-scale businesses, including trading and tailoring. His entrepreneurial journey took him beyond Nigeria to Ghana and later to Lagos, where he expanded his business activities and gained valuable experience. Speaking at the event, the celebrant expressed deep gratitude to Allah for the grace of long life and good health. He urged members of the public to embrace the principles of self-reliance, hard work and compassion while encouraging support for the less privileged in the society.
Du ko kalnanmi on, banndiraaɓe, jokkodiron, ndewodiron enɗam hakkoy on jii hay buuwirɗi to gotel helde ɗum tiiɗa, amma to on kawtini helde ɗum ne tiiɗi. To ko ñagotomi on, kawtinon, kawtinon koye mon.
Family members and well-wishers describe Alfa Umar Babandede as an iconic and selfless figure whose life has been dedicated to serving humanity, promoting unity, and uplifting his community.
Today, we are celebrating our father, you understand, and at the same time celebrating our own town, Elleman Tijani, such a giant, a Fulani gentleman and philanthropist. Yes, he has done enough. He has done so much for this village, and he has done so much for us, and he has done so much for the development of education in Elleman.
Everybody wanted to follow a very good footsteps, and whoever wanted to go to the higher level must follow his footsteps. It's a very happy day and joyful. So all of us were very, very happy to be part of his family.
The book was authored by Dr. Hawa Umar Shehu, a health education specialist and seasoned public servant.
She explained that the publication was part of her personal mission to document and recognize her father's lifelong contributions to societal development and community service.
We have seen how good is to get educated, to be an educated person, because our dad has really tried for us. We went to school and this is the result. I have written a book and see all my community are very, very happy because of that.
Alfa Umar Shehu Babandede is survived by his wives, 28 children, 73 grandchildren, and 13 great-grandchildren, a testament to a life marked by responsibility, leadership, and enduring family values. In Dutse, Ibrahim Sani, NTA News. In Dutse, Ibrahim Sani, NTA News.
A call has been made to wealthy individuals to make good use of the opportunities and resources Allah has given them to support the growth of Islam and community development. The call was made during the commissioning of a newly reconstructed mosque in Elleman Tijani Town, located in Kaugama Local Government Area of Jigawa State. The report. The mosque, originally built in 1904, has been reconstructed in line with modern standards to meet contemporary needs and accommodate a larger number of worshippers. Rebuilding the mosque has strengthened the structure and created a more conducive environment for religious activities. The commissioning ceremony, led by His Royal Highness the Emir of Hadejia, Alhaji Adamu Abubakar Maje, was attended by senior government officials, traditional rulers, and Islamic scholars from within and outside Jigawa State. Speakers at the event expressed satisfaction with the successful completion of the project and urged young people to conduct their lives in accordance with the teachings and principles of Islam.
Can't even express how I feel about this new mosque. This is a historical feeling I feel, and it's something that all somebody that comes from Elleman, it's proud of.
Now, some years back, they saw that there was a need to redevelop the mosque, which is what was done and which we came to commission here today. The village has witnessed development and progress. So, and phenomenal development and progress. So this is how we are where we are today.
In his response, Sarkin Tijjani Ahmad Habib Tal expressed gratitude to Almighty Allah for granting the community the opportunity to witness the opening of the mosque. He also offered prayers for the safe return of all attendees to their respective homes. The event concluded with the special prayers for peace, unity, and overall development of the nation. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News. Director General of the Nigerian Television Authority, Salihu Abdulhamid Dembos, has condoled the management and entire staff of Nigerian Television Authority, NTA, on the heartbreaking news of the tragic death of colleagues from NTA Gombe in a fatal auto accident along Gombe-Billiri Road while returning from the wedding ceremony of a fellow staff member. He described them as dedicated professionals whose commitment, camaraderie and service to NTA and the nation will be sorely missed. He added that their passing under such painful circumstances is a great loss not only to their immediate families and loved ones, but also to the NTA family as a whole. On behalf of the management and staff of the Nigerian Television Authority, the DG extended his deepest condolences to the families of the deceased, the management and staff of NTA Gombe, and all who were affected by the tragedy. And he prays that Almighty Allah God in His infinite mercy grant the departed eternal rest, forgive their shortcomings, praying that God grants their families, colleagues, and friends the fortitude to bear the irreparable loss. In another incident, not fewer than 16 people have been confirmed dead, while four others sustained critical injuries following a fatal road traffic crash involving three vehicles at Dan Masara in Dutse Local Government Area of Jigawa State. The report.
Eyewitnesses say the tragic incident occurred when two vehicles, a Golf saloon car and another vehicle, were allegedly overspeeding, chasing each other on a single lane.
The reckless act reportedly led to a collision between the two vehicles, causing them to skip off their lane and crash head-on into an oncoming tipper truck. The impact was severe, resulting in the instant death of 16 occupants, while four others sustained life-threatening injuries and were rushed to nearby medical facilities for urgent medical attention. Residents described the scene as horrific, as emergency responders, Good Samaritans, and officials of the Federal Road Safety Corps worked together to rescue victims trapped in the wreckage. This tragedy comes barely 5 days after another fatal accident in Ringim Local Government Area, which claimed 11 lives, raising renewed concerns over road safety in the state. In Dutse, Ali Adamu, NTA News.
That was the news. Thank you for watching. Good night.